Kwankoma ta'aziyya, ka zo yau, gobe ka zo, banda gobe ka zo, to me dalili? Kullum ka zo wurin ta'aziyya? Kaga daga nan ta'aziyya ta wuce ɗaya rana, to ka san wani abu ya shiga. Ko da irin wancan na wanda ka jiran gara ta hito ya ci, ko kuma akwai wani abu. Takraru ta'aziyya, kwankoma ta'aziyya, wannan yana daga cikin abubuwan da an ka kirkiro a cikin addini, baya cikin addini. Kuma malai ce ya kamata musulmi ya nisanci wannan abin. Fa ba'dun nasu, malai ce sashen mutane, yadhhabu ila ahli almayyit, suna tafiya inda iyalin mamaci, akthara min marra, fiye da shudi ɗaya. Kullum sai ya tawa, ina wane, suna wurin mutuwar, ina wane, kuma bai da alaka, ba alaka ta jini. Idan akwai alaka ta jini, kana cikin wannan musibar ta sama, kila ɗa kake ko ƙane kake ko wa kake, an gane ko? Ko kuma akwai alaka ta jini, to wannan dan ka zo ka zauna babu laifi, kai ne za a zo a gaisa. Amma kullum ka zo kawo mutane ta'aziyya, to wannan ma akwai wani nau'i na rashin hankali ciki. Mala ya ce sai ya dinga zuwa aksara min marra wa yu'azzihim, yana gaida su, yana lallashin su. Wal aslu an takuna ta'ziyatu marratan wahida. Mala ya ce asli ta'aziyya ana son ta kasance ɗaya rana so ɗaya. Inda kai aka yi aiki, aka zo aka kai shi makabarta, aka turbuɗe, ka zo ka ga iyalansa, ka ga ɗiyansa, ka ga ƙannansa, ka ga ƴan uwansa, Allah ya baku hankuri, Allah ya gafarta mai, kuma ku yi haƙuri, ku daure. Wannan musiba ta same ku, Allah ya baku ladar wannan musiba, ka ba su haƙuri, shikenan kawai an wuce wannan wurin. Cewa gobe hakoma, banda gobe hakoma, to wannan bai da asali ga addini. Kar ka ɗauka wai duk lokacin da ka zo lada za ka samu. Daga wancan da ka zo na farko, to shikenan kuma ka ƙara samun lada. In ka koma kawai gana alaka da ka ta yi. Walakin idza kana al-qasdu min takrariha at-tadhkir wal amru bis sabr. Mala ya ce amma idan zuwa inda suke yana da manufa na ka ƙara zuwa don ka ƙara ba su hankuri, ka ƙara yi musu wa'azi, to wannan babu laifi gare shi. Wataƙila kai ne malamin shiya ko kai ne lattijin shiya, an rasu an ƙara aiki, ka dawo gida, babu laifi da sahe ka sake komawa, ila a tara ma 'ya'yansa, ka ba su hankuri, ka karanto musu ayoyi na hankuri, ka karanto musu aikin da Allah ya ɗora musu ga mahaifinsu bayan mutuwarsa na yi mai addu'a da sadar da zumunci da yake sadarsuwa a lokacin da yana raye, da kuma zartar da wani al'amari wanda yake yi na alkhairi, kuma ku ci gaba da yinsa. In akan wannan babe ka sake koma, wannan babu laifi. An gane ko? Amma in ba akan wannan ka koma ba, to kayi bid'a, kayi aikin da ba sa ka ba. Warida bi qadrillah, bi qada'illahi wa qadarihi. Ka koma ne kawai saboda ka ƙara yi musu nasiha dangane da yarda da ƙaddara.